Tafa wata sabuwa, ko kuma dai mu ce kishin kishin. Masu sauraro, za dai mu so don Allah da ku gyara zama tsaf domin kallon wasu 'yan takaitattun bidiyoyi da muke ɗauke da su a daidai wannan lokaci akan fitacce kuma kazalika shahararren malamin addinin Musuluncin nan, wato Professor Isa Ali Pantami, a daidai lokacin da ya sanar da cewa ya haƙura da neman kujerar takarar gwamnan jihar Gombe a ƙarƙashin inuwar jam'iyyar APC masu mulki. Amma sai dai kuma daga baya waɗanda na kusa da shi, musamman manya-manyan yaransa, sun bayyana akan cewa malam fa ba fa haƙura da neman takarar kujerar gwamna a jihar Gombe gaba ɗaya ba, a'a, ya haƙura ne da neman takarar gwamna a jam'iyyar APC, wanda hakan ke nuna kan cewa malam zai sanar da sabuwar jam'iyyar da zai koma, sannan kuma ya ci gaba da neman takarar gwamna. Inda kuma wasu na ganin cewa matuƙar idan malam in ya sake ya fice daga cikin jam'iyyar APC, to fa tabbas kashinsa sai ya bushe, domin tabbas EFCC da DSS ko kuma dole sai an sa hukuma ta yi ram da malam. Sannan kuma kazalika dai za ku ji irin wasu kalamai da Sheikh Kabiru Gombe yake yi. Sannan kuma kazalika za mu ƙara sako muku wasu bidiyoyi irin shawarwari da shahararren malamin nan, wato Alƙali Zaria, yake baiwa Professor Isa Ali Pantami akan cewa da zai haƙura ma da hakan shi ya fi mai sauƙi. Amma masu sauraro, kafin mu kai ga sako muku cikakkun bidiyoyi da muke ɗauke da su a daidai wannan lokaci, idan wannan shine farkon ka mana ziyara wannan tasha tamu mai albarka, muna dai buƙatar da ku danna mana subscribe da kuma danna mana ƙararrawan sanarwa kamar haka domin kallon cikakkun bidiyon.
Jama'a, ku tausaya Malam Isa. Jama'a, tausaya wa Malam Isa Ali Pantami. Ban taba ganin faɗan shi ba yana zara ido wallahi sai wannan kara. Ina roƙon ɗan uwa Malam Isa Ali Pantami, ka bar musu, kar ka ja, ba sai an ja da kai ba, ƙyale su. Tayo Allah ya bai so ka shiga wuta ne, wallahi wallahi wallahi, tayo Allah bai so ka shiga wuta ne, ka jira, bar musu. Ya haƙuri, ni na san jarrabawa ce, ba daɗi wallahi. Malam Isa, ba daɗi. Professor, ba daɗi, saboda ka ɗanɗana ka ji irinsa. Na rantse muku da Allah, ba za ku san shugabanci na da daɗi ba sai ran da aka sauke ka. Wallahi tallahi, ala ramma ka diga limanci babu salary, babu allowance ko, billahi lazi ran da aka sauke na alimanci da na kusan mutuwa. Billahi lazi la ilaha illa huwa, sai da na kusan mutuwa. Ni ɗin nan karan kaina, ni karan kaina. Ballantana ka sa rai za ka juya jiha, an ce a'a. Jama'a, ku tausaya Malam Isa. Jama'a, tausaya wa Malam Isa Ali Pantami. Ban taba ganin faɗan shi ba yana zara ido wallahi sai wannan karan. Ya ce za ga abin da ba a taba gani ba. Shugabanci masifa ne wallahi. Ya haƙuri Malam Isa, ya haƙuri Prof, ya haƙuri, ya haƙuri. Allah bai so ka tafi wuta ne ba su, akwai abin da Allah ya tsara maka. Yi ci gaba da karantarwa ka kawai. Dawo annur wa adi'u Allah wa rasulahu wa la tanaza'u fa tafshalu wa tadhhabu rihukum.
Me kake nema? Allah ya ɗaukaka ka, ya maka daraja. Darajar ka tafi darajar gwamna, darajar ka mai da'awa tafi darajar minista, tafi darajar ambassador. Darajar ka mai da'awa a wajen Allah, idan ka riƙe, ka yi dan Allah, ka yi yadda ya kamata ka yi, kai mai kima da mai daraja ne. Duk duniya ba profession da Allah yake so kamar da'awa. Ba profession da yake da'awa daraja, ba profession da yake da'awa girma, ba profession da yake da'awa girma mutunci. Da akwai shi, da wannan profession din shi Allah zai zaba wa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Me yasa Allah bai zaba wa Annabi gwamna ba? Me yasa bai zaba mashi ya zama minista ba? Me yasa bai zaba mashi ya zama sanata ba ko dan majalisa? Me yasa ya zaba masa ya zama mai da'awa, mai kira zuwa ga Allah, mai da'awa? Saboda duk duniya ba wata wazifa, ba wani aiki da ke da daraja da kima da matsayi a wajen Allah kamar kira zuwa ga Allah da kira zuwa ga sunnar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ƴaƴan talakawa ne mafi yawa a cikin ku. Ku je Gombe ku kai wanda aka haife ni. Ba da yanzu da aka yi mana gada ba, shiga ƙauyen ba aiki ne da damuna. Amma yau ba gwamna da ke so in zan gan shi a Najeriya in yi sati ina son gan shi, ba gan shi ba, wallahi babu shi.
Kai sata, Isa Aliyu Pantami, na rantse da Allah kai sata, ka fito ka ce ba kai sata ba. Ina za ka kai munafurci? A tunaninka idan gwamnatin APC ta rufa maka asiri, duk wannan ilimin naka a zuciyarka ashe ƙarya ne, baka yadda ma akwai ranar tashin alkiyama ba.
A ce ba barazanan nan aka yi maka na cewa za a kama ka ba, ƙarya ne ka mara APC baya. Wallahi ba za ka mara. Kuma yadda ka bi ADC nan, ka sani halin da talaka suke ciki, kuma da kai aka fara gwagwarmayan nan na halin da talaka yake ciki. Yau an baka tsoro, an ce ko ka janye ka dawo APC ka mara gwamnati baya, ko kuma satar da kai a tona maka asiri. To an su ba su tona maka asiri ba, ai akwai ranar da tsirara za ka zo da baƙaƙen gwalaƙenka haka, kuma asirin naka sai ya tonu ranar da ba mai rufa maka asiri. Ko ba wanda nake tsoro in za ka sa a zuwa kama ni.
Kamar da yadda kuka ji kalaman da wato Sheikh Kabiru Haruna Gombe ya yi akan cewa da'awa ta fi komai, da'awa ita ce abin da ya kamata a ce mutane su fi mai da hankali ta a wannan gidan duniya. Da ce siyasa ko kuma neman wani mukami abu ne mai kyau, da Allah bai zaɓa Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam da'awa ba, da ya zaɓa masa wata kujera ne mai tsoka wanda ma zai iya mulkan duniya baki ɗaya. Sannan kuma haka zalika dai kun dai ji irin kalaman da Sheikh Alkali Zaria ya ƙare a kan Pantami, inda yake ba wa Pantami shawara, inda kuma kun ji malam yake bayyana kan cewa dole sai an tausaya wa Pantami saboda mulki ba ƙaramar jaraba ba ce, domin tana da daɗi. Shi ma yake kwatance limamin masallaci ba fa albashi ba alawus, amma aka cire shi daga limanci aka dakatar da shi, ya ce ya ji mugun ba daɗi, ballatana kuma ya ce wanda yake neman kujeran gwamna. Kun ga kenan ai lamarin dole ne sai an tausaya wa malam Pantami. A halin da ake ciki dai kowane ɗan adam da irin shawarwari da yake ba wa malam, inda kuma wasu suna ganin cewa fa irin Malam Isa Ali Pantami su ne irin mutanen da ya dace a ce su fito su ringa shiga cikin siyasa ana gogayya da su, saboda sun san addini kuma sun san boko, sannan sun san duk wani irin hukunce-hukunce da Allah ya tanadar akan duk mutanen da aka ba su mukami suka yi zalunci. Sannan kuma malam yana da ilimin wayewa na boko, musamman ma a gefen fasahar na technology na fasahar zamani, inda da dama ke ganin cewa da a ba mu wani ɗan siyasa daban, gaskiya gwara a ce malam ne ya samu nasarar mulkar jihar Gombe. To sai dai kuma duk da irin kalamai da malam ya fito a daidai lokacin da gwamnan jihar Gombe Inuwa Yahaya ya ambato wato Jamilu Gwamna a matsayin shine mutumin da APC ta tsayar wanda za a ba wa kujerar tikitin takarar gwamna kai tsaye ba tare da an yi primary election ba. Inda tuni dai Malam Isa Ali Pantami ya fito ya bayyana akan cewa sai an ga irin abubuwa da ba a taba gani ba, zai yaƙi irin wannan zalunci da dai sauransu, wanda kalaman malam suka janyo cece kuce ga waɗanda ba sa goyon bayan malam. Sai kuma daga ƙarshe kwatsam a daidai lokacin da ya rage saura kwana 2 a gabatar da zaɓen primary election, bayan da malam ya ce a lambaran bai yadda ba, sai aka ji Malam Isa Ali Pantami ya fito ya bayyana kan cewa ya janye daga neman kujeran takarar gwamnan jihar Gombe a inuwar jam'iyyar APC, inda mutane da dama suka ta nuna ba su ji daɗi ba, inda kuma suka nuna kan cewa kan shine ya fi wa malam alkhairi. To sai dai kuma daga baya sai Abba Pantami ya fitar da wata sanarwa akan cewa fa malam ba fa haƙura da kujerar neman takarar gwamna ba, a'a, daga jam'iyyar APC ne malam ya haƙura. Shin a naku tunanin, masu sauraro, me zai faru? A yanzu dai kun riga da kun san yadda APC take gudanar da al'amuranta. Matukar idan kai ɗanta ne kuma kana da magoya baya, kace zaka fice ka bar su, kun san me zai faru. Shi yasa mutane da dama suke ganin cewa fa tabbas EFCC ko kuma DSS ko kuma dai jami'ai tabbas za su iya cika hannu da malam, matuƙar idan malam ya ce zai sake ya fita daga cikin jam'iyyar APC, wanda dama tun farko mutane da dama sun ta ba wa Pantami shawara kan cewa dole sai ya takara ne a jam'iyyar APC, tunda shi fa ba tsaya mai za'i ba, dama tun asali yana da tarin magoya bayansa, kawai ya fice daga cikin jam'iyyar APC mana ya koma wata jam'iyya. To amma wasu kuma suna jiwa malam tsoro akan cewa malam idan ya sake in ya sa kafa ya bar cikin jam'iyyar APC, to sai ya ɗanɗana kudarsa, sai sun safo wani kashin kajin, ko da kuwa malam bai da laifi, sai sun je sun shafo wata laifin sun zo sun kakkaba wa malam, wanda dole za su san me za su kakkaba wa malam domin su ga an je an tsara malam har a gudanar da zaɓe, saboda kar malam ya sake ya ba su matsala, balatana ma har ya fito ya wasu maganganu akan magoya bayansa, balatana kuma har ya samu tsayawa takarar gwamnan jihar Gombe a wata jam'iyya. Kun ga dole idan malam ya fito takarar gwamna a wata jam'iyya, dole magoya bayan malam wancan jam'iyyar za su zaɓa, ba za su zaɓi APC ba. Shi yasa mutane da dama ke ci gaba da tunani akan cewa dole Pantami sai dai ya haƙuri ya zauna a cikin jam'iyyar APC, matuƙar idan yana son kansa lafiya da kuma kare mutuncin kansa. Idan ya sake ya fita daga cikin jam'iyyar APC, to fa tabbas sai an kama shi.
Inda kuma mutane da dama ke ci gaba da bawa malam shawara akan cewa to ai idan ma malam ma bai fita daga cikin jam'iyyar APC ba, ya nuna wa duniya da kuma al'ummar Gombe ba ma da gaske ke ba, ya nuna al'ummar Gombe matsoraci ne. Ai gware ya fita daga cikin jam'iyyar APC, ko da kuwa za a kama shi ne. Idan aka kama shi ya nuna jarumta, wanda kuma zai ƙara wa masoyansa ƙwarin gwiwa, kuma sannan malam zai iya ƙara samun ɗimbin masoya. Malamai nawa ne aka kama aka kai su gidan yari? Malamai nawa ne aka kama aka kulle? Balatana shi a yunkurin da yake na nema wa al'ummar jihar Gombe yanci. Shi yasa mutane da dama ke ganin cewa suna goyon bayan malam 100% malam ya fice daga cikin jam'iyyar APC, ko da kuwa za a kama shi ko ba za a kama shi ba. Malam gwari ya fice daga cikin jam'iyyar APC ya koma ya shiga wata sabuwar jam'iyya domin ya nemi takarar kujerar gwamna. Ko da kuwa bai ci ba, tabbas zai gigita Gombe, wanda kuma idan ya hakan tenuwa na gaba in ya tsaya zai iya ci. Amma matuƙar idan tun a yanzu malam ya saduda, malam ya nuna tsoro, kun ga kenan tabbas malam zai karya wa magoya bayansa da kuma waɗanda suka sa rai akan malam. Sannan kuma kalaman da malam ya yi a lokacin da gidan jaridar BBC suka tattauna da shi, irin kalaman da ya kan cewa zai yaƙi zalunci, zai yaƙi zaluncin da ba a taɓa gani ba. Kun ga kenan idan malam ya saduda, to tabbas ba za a ce malam ya cika baki ne, ba abin da zai iya. Shi yasa dai mutane da dama suna ganin cewa gwara fa Malam Isa Ali Pantami ya tsaya tsayin daka akan ra'ayinsa, kada ya sake ya ce zai haƙura da neman takarar kujerar gwamna, ya bar jam'iyyar APC, ko ma me zai faru ya faru. To amma idan kuma za a ƙara tunani da ɗayan ɓangaren, malam a jam'iyyar APC yake. Ku masu sauraro mun san da dama masu sauraron mu a daidai wannan lokaci 'yan Najeriya ne. Kun riga da kun san kuma halin da Najeriya ke ciki a yanzu, da kuma irin yadda APC take kama wasu ƙananan 'ya'yanta, da kuma irin yadda APC take kama 'ya'yanta, da kuma irin yadda APC take kama tsoffin 'ya'yanta waɗanda suka taka muhimmiyar rawa a lokacin gwamnatin Muhammadu Buhari. Wanda wannan abin ma yana yawan yi wa al'umma yawo a cikin zukata akan cewa me yasa APC take kama 'ya'yanta, kuma yawancin 'ya'yanta da take kamawa waɗanda sun kasance su ne mukarraban gwamnatin tsohon shugaban ƙasa marigayi Muhammadu Buhari. Sannan kuma me yasa take kama duk mutanen da suka yi yunkurin ficewa daga cikin jam'iyyar APC? Shi yasa dai ake jiwa malam tsoro kada malam ya ce zai fice daga cikin jam'iyyar APC. To amma masu sauraro, shin idan malam bai fice daga cikin jam'iyyar APC ba, shin haka mutum haka Najeriya za ta ci gaba tafiya da tsoro? Kada fa masu sauraro ku manta, wannan tsoro da Najeriya take, wannan tsoro da al'ummar Najeriya suka sa wa zuciyarsu, suka sa ta yi tasiri a cikin zuciyarsu, shine abin da yake jawo koma baya a rashin ci gaban Najeriya, musamman ma arewaci. Da za a cire tsoro, a cire kwaɗayi, a cire son zuciya, wallahi da Najeriya ta gyaru. Amma kaga son zuciya, kaga tsoro, kaga kwaɗayi, kaga munafurci, su ne abin da suke kai Najeriya ga ci baya, musamman ma yankin arewacin Najeriya. Domin babu inda mafi akasarin yawancin 'yan Najeriya za a iya ce sun san me yake damun su, tunda idan suna cikin damuwa, damuwar tana damun su. To amma me yasa ba sun ciwon kansu ba? Me yasa ba za su iya haɗuwa su je su marawa wani shugaba baya wanda suke tunanin shine nagari ba? Ba fa dole ba ne sai fa wai wani kana jiran wai jagoranka ya tsayar maka da ɗan takara. Shin idan jagoran naka ya tsayar ɗan takara fasa gurbi, shikenan sai ka yi? San idan jagoranka ya ce maka cewa ka shiga wuta, sai ka je ka sa kafanka a wuta? Kai ba ka da kula da lissafin da za ka je ka yi tunanin abin da ya kamata ka zaɓa. Akwai waɗanda ba su da kuɗi, ba su da capacity, kuma su ne nagari, su ne suke son su ga sun mulki ƙasa, ko kuma su ne suke son su ga suna kan ƙaragar mulki, suna mulkan al'umma. To amma al'umma ba sa iya zaɓen su, saboda al'umma suna tunanin cewa ai su ma talakawa ne, idan suka ci me ma za mu samu, sai sun fara gyara kansu. Har yanzu wannan dattin ya ƙi fita daga cikin ƙwaƙwalwan wasu 'yan arewacin Najeriya. Yanzu gashi nan ana ƙorafi Tinubu, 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 APC, APC. Yanzu gaba ɗaya idan ka duba sauran 'yan takarkarin waɗanda suka fito, waɗanda dai suka fi suna, waɗanda ake ji da su a sama-sama, za ka samu kusan dai duk abin duk tafiya ɗaya ce. Amma idan ka je ka koma ƙananan ƙananan jam'iyyu, jam'iyyun da ba san su ba, akwai waɗanda suka fito suna neman takarar shugabancin ƙasa kuma suna da nagarta, amma me ba za a iya zaɓen su ba. Kai ma mai sauraro ba lallai ba ne ka iya zaɓen su. To masu sauraro, shin kuna goyon bayan malam ya ci gaba da zama a cikin jam'iyyar APC? Ko kuma a'a, shin kun fi son ku ga malam ya fice daga cikin jam'iyyar APC, gwara malam ya canza fati? Shin idan kun ce kun gaji da mulkin APC, me yasa ba za ku koma ku je ku duba wasu sauran jam'iyyu, ƙananan jam'iyyu wanda ba su yi suna ba, Ku dinga amfani da ƙarfin media da yake hannunku da Facebook da kuke watsa labarai da kuma gulma da wasu abubuwa wanda ba su shafe ku ba. Me yasa ba za ku je ku dinga ɗauko 'yan takarkarin da kuke tunanin su ne alkhairi a Najeriya ku dinga posting ɗinsu a kafafen sada zumunta a media da kuke handling ba? Matuƙar idan ci gaban kuke so, kuma matuƙar idan so kuke al'umma su sani. Saboda yanzu haka akwai waɗanda suka fito a wasu jam'iyyu waɗanda su ne nagari kuma su ne alkhairi ga ƙasa. To amma me, al'umma ma ba su ma san da su ba. Saboda me? Saboda ba su da kuɗin da za su ba wa manyan mawaƙa, ba su da kuɗin da za su ba wa masu manyan media, balantana a tallata su har kowa ya san su. Haka za su fito su yi su gama ba ma san su waye ba. Wasu ma tambaya suke, Hamza Al-Mustapha a wani jam'iyya ya fito? Saboda suna sa rai cewa Hamza Al-Mustapha ya fi sauran 'yan takarkarin da suka yi suna ake ganin cewa su ne za a iya zaɓa. Hamza Al-Mustapha ya fito takara, amma ba kowa ba ne san jam'iyyar da ya fito. Akwai mutane da dama waɗanda ake sa ran za su iya taimakon Najeriya, duk sun fito takara, amma ba a san wasu jam'iyya suka fito ba. Saboda me? Saboda ku da kuke soki burutsu a kafafen sada zumunta ba ku iya ɗauko su ku tallata su. Kun fi so ku je ku tallata wanda zai ɗan baku abu ku sa baki, wanda zai ɗan baku na data, sai kuma an zo an ɗara kan karagar mulki ku zo kuna fama ai ba tsaro, ba kaza, ba wuta, ba kaza, ba titina, ba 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 ba. Alhalin shin ka taɓa tambayan kanka, idan na tallata wani me zai mana? Kai yanzu ma fa kamata a ce mutane su waye. Kamar irin kalaman da Professor Isa Ali Pantami ya faɗa, ya ce yanzu lokaci ne da ya kamata a ce al'umma su waye, ba lokaci ba ne da ya kamata wai a ce wai idan mutum ya zo takara zai ce idan na ci zan muku kaza, zan muku kaza, zan muku kaza. A'a, yanzu lokaci ya da idan mutum ya zo neman kujerar takara ya faɗa me yayi. Saboda duk mutumin da in ya faɗa me yayi kafin ya samu mulki, ana sa ran idan ya ci zai iya ɗorawa. Amma mutum yana da kuɗin, ba abin da ya tsinana, bai taimaki uban kowa ba, kuma wai sai ya zo ya ce muku cewa wai idan ya ci zai muku kaza. To ta yaya zai muku kaza? Bai cin ba ma kuma yana da kuɗin bai taimaka ba, sai kuma idan ya ci giyan mulki ta ɗibe shi, yana jin giyan mulki ana kaɗa mai sarewa da algaita, sannan kuma ana busa mai jiniya. Saboda dama suna ci suke zuwa ake ba su sarauta. A kaɗa musu algaita, a busa musu sarewa, sannan kuma a kaɗa musu jiniya, ga jami'an tsaro suna bin su bi bi bi. Ta yaya za a yi ya tuna da ku da zai muku aiki? Tabbas yanzu lokaci ya masu sauraro, ba sai an gaya muku wanda za ku zaɓa ba. Duk wanda ya zo unguwarku ko kuma duk wanda ya zo kamfen, ku tambaye shi da me da me ya yi. Kada ku sake wai ya ruɗe ku da cewa idan na ci zaɓe zan muku kaza, zan yi kaza. Kada ku sake da wannan me da me da me da me da me da me da me ka yi. Idan ma ba ɗan unguwanku ba ne, ya faɗa muku a unguwarsu me da me da me ya yi, su ya taimaka a unguwarsu. Wanda hakan zai iya baku ƙwarin gwiwa da cewa eh, idan fa muka zaɓi wane zai iya mana adalci, muna sa rai. Amma kawai mutum ya zo ya cika ku da surutu. Kada fa ku manta sama da shekaru 20 tun da aka shigo da dimokuraɗiyya, wani irin ƙararraki ne ba a yi? Har fa masu cewa za su yi famfon madara. Tun da kake ka taɓa ganin famfon madara? Amma 'yan siyasa cewa suke za mu muku famfon madara, za mu samar muku da kaza. Masu sauraro, muna da 'yar tambaya a gare ku. Shin tun da ka yi wayo, tun da kika yi wayo, tun da ka fara zaɓe, tun da kika fara zaɓe, akwai ɗan siyasan da ya faɗa ya yi alƙawura lokacin da yake yawon neman kamfen, ya yi alƙawura lokacin da yake yawon neman kamfen kuma ya ci, kuma ya cika wannan alƙawuran? Shin kun san, idan kun san ɗan siyasa mutum ɗaya ko kuma kin san ɗan siyasa mutum ɗaya, dan Allah muna so da ku bayyana mana shi a sashin mu na comment. Sannan kuma mutum sai ka samu ya alƙawarin ya ƙi cikawa, zaɓe ya ƙara zuwa, ya ƙara zuwa, ya zo ya ƙara tasa muku abin da ya faɗa. Kun sai ka samu mutum ɗaya ya kai sama da shekaru 10, wani ya kai shekara 20 yana mulkan al'umma, babu wani abin da ya tsinana a shekara 20, kuma sannan ya zo kuma za ku ƙara zaɓensa. Dan Allah mu waye. Ceton Arewa tana hannunku, ba wai tana hannun 'yan siyasa ba. Ku ya kamata ku waye, saboda su karan kansu 'yan siyasan idan babu al'umma ta ya za a yi mulki? Kada fa ku manta sai da al'umma ake mulki. Idan aka ce babu al'umma, ka isa kai mulki ne? Kamar fa magidanci ne kai. Idan gidanka babu iyalai, babu mata, ka isa ka zo ka ce za ka tsawa ka ce ba yi kaza ba yi kaza ba? Mawa za ka yi wa? Za ka yi wa kangon gidan ne? Amma me, dole sai da al'umma ake. To idan al'umma suka waye suka san inda yake musu ciwo, su da kansu za su je su ɗauko shugaba. Duk irin maguɗi da ake tunanin wai 'yan siyasa suna maguɗi, ana tauye zaɓe, wanda kuka zaɓa daban, kuma ƙarya kuke, ba su kuka zaɓen ba. Matuƙar idan kuka haɗa kai kuka zama tsintsiya maɗaurin ki ɗaya, babu yadda za a yi maguɗin zaɓe. Maguɗin zaɓe ma tana faruwa ne saboda ba kuma san ma me yake damun ku ba. Amma idan kuka kafa, kuka tsare, kuka jira kuma kuka raka, ta yaya za a muku maguɗin zaɓe? Makoman Arewa tana hannunku, makoman Najeriya tana hannunku.
Ku roƙi Allah da Allah ya ci gaba da sa muku basira da hankali da kuma ku dawo hayyacinku, ku san wani shugaba ya kamata ku zaɓa, saboda kar a koma gidan jiya da shekaran jiya. Idan kunni ya ji, mu dai shawara muke bayarwa saboda wa'innan ƙorafe-ƙorafe. Kada fa ku manta, ba ku da makami da za ku iya kare kanku sama da wannan katin zaɓe. Katin zaɓen ku shine 'yancinku, shine jihadinku, shine makaminku, shine abin da za ku riƙe ku kankaro kanku mutunci da ƙasar ku mutunci. Wannan dai katin zaɓen da aka rena, saboda idan kuka zaɓo nagari, shi wanda kuka zaɓo shine zai kare muku mutunci, shine zai zuba muku jami'an tsaro, shine zai ba da makamai da za a kare ku. Kun ga kenan katin zaɓen ku shine sila. Duk abin da ku je ku zaɓo, ku yi kuka da kanku. Muna dai roƙon Allah da Allah ya ba mu shugabanni na gari a ƙasar mu Najeriya, kama da kan shugaban ƙasa har zuwa.